Menene maganin fitsarin kwance? Shine abubuwa kamar haka. Idan na ɗabi'a ne, na al'ada ne, za a iya magance shi. Mai larurar fitsarin kwance da baya iya controlling ya riƙe fitsari yana cikin bacci har ya tashi ya yi shi, to ya daina shan ruwa idan zai kwanta bacci. Duk da cewa ana son kuma in mutum zai kwanta bacci ya rinka shan ruwa, wannan likitoci suna ba da shawara. To amma in kana da larura sai ka haƙura ka gama shan ruwanka tun da yamma. Kuma abu na biyu, duk wanda yake da larurar fitsarin kwance, kamar yadda ake wa yara ƙanana, to kai ma in za ka kwanta sai ka tafi ka je ka yi fitsari. Duk yaro da yake fitsarin kwance ba wasu suna cewa je ka yi fitsari, kar ka yadda ka kwanta mun ba ka yi fitsari ba. To kai ma sai ka ɗora wa kanka, sai ka ce ba zan kwanta ba sai na yi fitsari na. Ka je ka zuba fitsarinka ka gama. Yana taimakawa, yana lowering case ɗin sosai. Sannan kuma mai fitsarin kwance, kawai da ka farka a bacci, ko kana jin fitsari ko baka jin fitsari, tafi banɗaki je ka fitsari. Wannan an gwada, ni ban san iya adadin mutanen da suka zo na ba su wannan shawaran ba kuma suka daina yi. Da ka tashi, ko motsi ka ji ko ƙarfe ka ji ana bugawa ko ba ka ji, tashi kawai ka je ka yi. Kar ka yadda a ce ma ɗan ƙara an jima ka tashi, je ka tsaya yadda shi ka dawo. Sannan wanda suke da shi a matsayin larura su rinka shan Zamzam da addu'a. Ruwan Zamzam a rinka sha ana addu'a, Allah ya yi wannan fitsari. Da yawa ni dai ban san adadi ba, na gaya musu da Zamzam da habbatu sauda. Ana son idan mutum zai kwanta bacci ya samu habbatu sauda ya hambuda, in mai gari ce ya sa a baki ya tattauna, ya dan kurba da ruwa ya shanye. Tana da amfani abubuwa da yawa da ba zan iya bayanin su a nan ba. Idan kuma ta ruwa ne, ga ta nan a gefen gadonka, habbatu sauda ta ruwa, ka ɗauka ka ɗan kurɓa ka sha kai addu'a. Alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Annabi ya ce habbatu sauda maganin dukkan wata cuta ne. Shikenan, da cutar da ka sani da baka sani ba, tunda ka sha habbatu sauda kana neman Allah ya warkar da kai abin da yake damunka, Allah zai warkar da kai. To mutane sun gwada. Akwai uban da ya zo ya same ni a wata shekara ya ce, "Malam, a taimaka mana da addu'a, wallahi muna da yarinya ta manyanta kuma tana fitsari." Wannan bayanin da na gaya muku shi na gaya masa, kuma sai gashi ya sake dawowa ya ce, "Malam, muna godiya, ta daina yi, Allah ya karɓa." Shi kuma Zamzam amfaninsa, ai annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu, ruwan Zamzam abin da aka sha aka yi addu'a da shi Allah yana karɓa. So ku gwada wannan, Allah yana karɓa insha Allah.